Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon darasin namu na yau. To a yau za mu yi muku bayani ne akan yadda za ka gano wanda ya kira ka da private number. So da yawa kukan samu mutum zai kira ka ya ɓoye number sa, ya ci ma mutunci ko ya gaya ma magana mara daɗi ko kuma ya yi wani abu da zai cutar da kai sakamakon ya ɓoye number sa. To daga yau wannan matsalar insha Allahu ta kau, babu wanda zai ƙara kiranka da private number har ya gaya ma abin da baka so ko kuma ya cutar da kai ta wani ɓangaren. Don ganin yadda ake yi, ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah ina neman roƙonku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta yadda daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku cewar mun ɗora sabon bidiyo. To amma kada ku manta, wannan layin, wannan tsarin yana yi ne kaɗai a layin MTN. Da fari abin da za ka fara yi, za ka fara shiga dialer naka, ma'ana gurin da ake yin kira, sai ka shiga kamar haka. Yawwa, to bayan ka shiga za ka fara rubuta *5058#, sai ka danna sending shi kamar haka. Yawwa, to daga nan zai nuno ma tsarika guda uku, ma'ana za ka yi daily plan ko weekly plan ko kuma monthly plan. Ma'ana ka zaɓi tsarin da za ka ke yi ne duk kullum ko kuma duk wata sati ko kuma duk wata. To yanzu misali mu ɗauki kamar na biyu haka, gashi, sai mu ɗauki na biyu wanda duk sati za ka ke yi, za mu ga nawa suke ja a wannan tsarin. To kun ga gashi nan, a duk sati za su ke ɗaukan ma ₦30 a wannan. Amma duk wanda ya kira ka da private number kawai zai bayyana ne, wannan private number ba za ta yi aiki ba, ma'ana kamar bai sa private number bai kira ka, zai kira ka ne kawai a yadda kake ganin number sa. Gashi nan na farko, idan kana so kawai automatically zai ke sai ma duk sati. In kuma baka buƙata shine zaka danna 2, ma'ana sai satin yayi, in kana so ka siya sai ka siya, in baka so sai ka bar shi, sai lokacin da kake so ka siya za ka siya. Shine zaɓi na biyu. Na uku kuma za ka yi cancel gaba ɗaya in baka buƙata duka. Mu a nan sai mu ɗauki zaɓi na biyu, ma'ana sai muna so mu siya za mu siya. Amma duk sati za su ke ɗaukar mana ₦30, ko kuma in ce za mu sa ₦30 mu shiga wannan tsarin, sai ka danna sending kamar haka. Yawwa. To gashi nan ya nuno mun a fail to subscribe due to the product against. Ina jin saboda ban da kuɗi a layin ne shi yasa bai ba. Gashi nan, "Sorry, you do not have enough airtime to subscribe for who they call." Kun ga wannan shine dalilin da yasa bai ba, saboda ban da kuɗi a cikin layin na. Amma daga ka sa wannan tsarin da na nuna muku, to daga yau babu wanda zai ƙara kiranka da private number har ya yi ma wulaƙanci ko ya gaya ma wata magana mara daɗi. Yawwa, da ƙarshe ‘yan uwa, kada ku manta code ɗin shine *5058#, sannan sai ka danna sending, ka zaɓi tsarin da kake so ka zaɓa. Na gode, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau.